Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke kawo muku a wannan tasha mai albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata na azumin Ramadana. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma da bakin shahararren malamin addinin musuluncin nan namu kuma limamin Najeriya gaba ɗaya, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, wanda yake gabatarwa a babban masallacin ƙasa da ke Abuja, wato National Mosque kenan. Wannan tafsiri shine na 4 ga watan Ramadana insha Allah. Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara abin da shehi zai karantar da mu, sannan kuma Allah Ubangiji ya sa mu aiki da shi. A yi sauraro da kallo lafiya.
وترى كثيرا منهم يسارعون بالإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهيهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Allah subhanahu wa ta'ala mun dai fassara wannan ayoyin yana cewa zaka ga da yawa daga cikinsu suna gaggawa cikin sabon Allah da ta'addanci da kuma cin kuɗin haram. Watan as-suhut da inda aka ambace shi yana nufin kuɗin da mutum zai ci wanda bai halatta gare shi ba. Ko da yake malamai khasatan suna amfani da shi akan cin rashawa. Watan mun san rashawa abin da yake haƙƙin wani ya zama an hana masa wannan haƙƙin nasa sai ya bayar da wani abu ko an nemi wani abu a dalilin yin wajibi wanda yake ba haƙƙi ba, to ana kiran shi suhut. Labisa ma kanu ya'malun, kai ce da abin da suke aikatawa. Allah ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul ithma wa aklihim suhta labisa ma kanu yasna'un. Da ma me yasa rabbaniyun, watan malaman nasara, rabbaniyun sune malaman Kirista, al ahbar sune malaman Yahudu. To me yasa malaman Yahudu da malaman Nasara ba za su hana su faɗin saɓon Allah ba, ƙaulihimul ithma, faɗanta saɓo ba, wa aklihimus suhta, da cin haramun ba, cin dukiyan da yake haramun. Labisa ma kanu yasna'un, kaico da abin da suka kasance suna sana'antawa. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci daga cikin waɗancan ukun abubuwan da aka ambata a wancan ayan. Saboda duk mutumin da ya kiyaye harshensa daga faɗin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, ya kiyaye cikinsa daga cin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, to baka buƙatan ka tambaye shi kiyaye sauran gaɓoɓinsa. Abin da ake nema daga mutum, ka kiyaye harshenka wajen faɗin gaskiya, ka kiyaye zuciyanka a cikinka wajen tabbatar da abin da yake shiga cikinka halal ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambaci waɗannan guda biyu. Kaga duk da sabon Allah ma kala kala ne, amma sai aka ambaci na faɗi na harshe wanda yake masala janibin ƙaul, shi kuma akl yake masala janibin aiki. Wato matukan mutane sun kiyaye waɗannan biyun, to duk sauran laifuffuka ba za su faɗa cikinsu ba. Sannan dalili na biyu kuma, al'umman musulmi ba manzan Allah, Allah subhanahu wataala baya son manzansa da sauran musulmai su bayyana a janibin rauni, kamar suna neman taimakon rabbaniyuna da ahbar akan a taimake su a hana yi masu ta'addanci. Saboda haka sai aka ce ku dai riƙe gaskiya, ku ci halal, idan kuma za ku yi mana ta'addanci to mu za mu iya kare kanmu, ba ma buƙatan Rabbaniyun ɗinku da ahbar ɗinku su zama su za su hana ku yin ta'addanci a kanmu, saboda musulunci ko da yaushe ba zai zama a janibi na rauni ba. A nan wannan ayar sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce labisa ma kanu yasna'un, a can kuma an ce labisa ma kanu ya'malun. Malamai suka ce bambanci shine idan har malami ya zama baya hani ga mummuna, baya umurni ga kyakkyawa, to laifin shi ya fi laifin mai aikata mummunan da kyakkyawa, mai aikata mummunan da barin kyakkyawan. Idan malami su ne na rabbaniyuna da ahbar suka zama, shi yasa sai aka yi amfani da yasna'una a wajen su arrabbaniyuna wal ahbar, aka yi amfani da su wajen ahlul kitabi din aka yi amfani da ya'malun, saboda shi aikatawa. Wani babban malamin mu yana cewa kwatankwacin su kaman ka ce tela da mai ɗinki. Kowannen mu a gida kila yana da ƴar kekensa da idan wani abu ya faru a rigansa zai ɗinke, ko allura da zare da zai ɗinke idan ya sami lalura. To kaga wannan sunan shi amilu, amma shi tela sunan shi sani'u, ko mai sana'a. Saboda haka ba duk amilu ba ne sani'u, amma duk sani'u amilu ne. Don haka abu baya zama sana'a sai mutum ya daɗe a cikinsa yana maimaita shi, ya zama jikinsa. To su arrabbaniyuna wal ahbar idan ba su yi hani akan mummuna ba, domin dukkan al'umma tana ginuwa ne akan bin hanyar Allah, kuma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa akan hanya domin nuna wa mutane hanyar Allah su bi da nuna masu hanyar shaiɗan su hana su bi, su ne malamai. To matukan malamai ba su yi wannan aikin ba, to al'umma tana hafan rugujewa. Shi yasa shi wajibin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna wajibi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura su akan malamai. Kuma in ka lura baya buƙatan wani shugaba ya naɗa ka ko ya ɗaura ka don kai umarni da kyakkyawa ko kai hani da mummuna. Matukan kai malami ne. Ai kaga rabbaniyun da ahbar ba su taɓa daula ba. Ko sun taɓa daula? An taɓa yin ƙasar nasara a addini, Annabi Isa ya tsayar da daula? Ko Annabi Musa ya tsayar da daula? Ba su tsayar da daula ba. Amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya zargi malamansu akan rashin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Saboda wannan wajibi ne na malami. Kuma duk malamin da zai ga mummuna ya bari, ya kasa umarni da kyakkyawa, to ha'ini ne, ha'ini ne, mai ha'incin al'umma ne. Dole ne wajibin malami ne idan ya ga abu kuskure ya tsoratar, ya hana akan aikata wannan kuskuren. Shi yasa malamai ma suke cewa wannan hadisin na marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu iman. Suka ce ai falyughayyirhu bi yadihi ana nufin hukuma. Marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ana nufin gwamnati, hukuma, jami'an tsaro. Su Allah ya ba, ya wajabtawa canza barna da hannunsu da ƙarfi su kadai. Dan idan kowa zai canza barna da ƙarfinsa, to ai za a zama fauda, al'umma za ta zama fauda, ko za a rayu ba tsari. Don haka hukuma ita take da wannan haƙƙin. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, aka ce malamai ake nufi. Idan ba zai iya gyarawa da ƙarfinsa ba, ya gyara da harshensa, to wannan wajibin malami ne. Da haka wajibi ne da Allah subhanahu wataala ya ɗaura akan malamai in sun ga kuskure su gyara. Menene mafi girman abin da ake neman malamai? Kuma malaman musulmai ba su bambanta da malaman waɗancan ba a cikin labi'isa ma kanu yasna'una idan ba su gyara ba. Dole ne idan sai ga waɗannan munanan ayyukan su zama masu hani a kansa. Wallahu alam. Na'am.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. Wannan ayar za mu yi shimfiɗa kafin fassaranta. Shimfiɗan zai iya yin tsawo ƙwarai, amma ya zama dole, ya zama dole. A Alƙur'ani akwai wasu ayoyi da ake ce ma ayatu sifat. Watan ayoyi ne wanda suke magana akan wasu sifofi, suke magana a cikin lamarin Allah, sai suna magana a sifofi. Misali sai ka ji sun ambaci fuska an jingina wa Allah, ko hannu an jingina wa Allah, ko ido an jingina wa Allah, ko magana an jingina wa Allah. To waɗannan ayoyin ya ake mu'amala da su? Ya ake mu'amala da su? Wannan mas'alar a sani na ba a sami wata mas'ala da ta raba al'umman musulmi, ta haifar da saɓani a tsakanin al'umman musulmi kamar wannan mas'alar ba. Ba a sami wata mas'ala da ta haifar da saɓani a tsakanin musulmi a tarihin musulunci kamar wannan mas'alar na ya ya kamata a yi mu'amala da irin wannan ayoyin. In ka lura ma ilimin da ake kira ilmul kalam, ilmul kalam ai ya samo asali daga matsalan kalamun lahi, kalamun lahi, alƙur'ani maganan Allah. To shin yaya maganan Allah yake in an ce alƙur'ani maganan Allah yake? Shin magana da lafazi da haruffa? Shin magana Allah yayi? Haka dai maganganu wanda suka haifar da mun san mihinan dukkan a'imma ɗin nan. Sai Sayyidina Ahmad ibn Hanbal har kulle shi an yi akan wannan, an masa bulala da sauransu dai. Ba wani daga cikin a'imma wanda bai gamu da mihinan wannan mihnatul kalam ba. Ɗaiɗai ne, ɗaiɗaiku ne, wanda a ƙarshe kuma ya zama shine ma sunan ilimin da yake magana akan abubuwan da suka shafi aƙida. Shine sunan ilimin. Mas'ala ce mai wahala, amma zan iya ƙoƙari in sauƙaƙa mana ita ta yanda dama ƙoƙarinmu dai ya koyaya za a iya haɗawa ba rabawa ba. Malamai wajen mu'amala da irin waɗannan ayoyin sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda in suka zo sai su ce yanda Allah ya faɗa a bar abin yanda ya faɗi a wuce. Akwai waɗanda kuma in suka zo sai su ce dole sai an tawilin abin, an ɗauke shi a yanda ya dace da ma'anan da hankali zai gane. Da an tsaya a wannan asalolin guda biyu, da babu matsala mai girma. To amma ƙarƙashinsu kuma an sami tashaqqubat. Misali, me yasa nace babu matsala mai girma? So da yawa zaka ji suna cewa ai ta'wili, ta'wili. Watan ai ta'awilin waɗannan ayoyin shine manhajin wanda suka zo daga baya, ana ce masu khalaf, wato wanda suka zo bayan ƙarni ukun farko ɗin nan, shine abin da duk malaman wannan lokacin suke yi, su suka sahara da shi. Shi kuma tafwidi, watan a bar abin yanda ya zo, shine abin da magabata a salafu suke yi. Gaskiya wannan magana akwai gyara, akwai gyara. Da ta'awili a awwala ayoyin da tafwidi a bar su yanda suke, dukansu an same su daga magabata. Shi yasa al-Imam an-Nawawi lokacin da ya zo sharhin hadithun nuzul yana magana akan ta'awil, ya ce wa huwa mazhabu al-mutakallimi wa jama'atin min as-salafi wa huwa mahkiyun an Malikin wal Auza'i.
Ya ce wannan tawilin shine mazhaban mafi yawa ko gaba ɗayan malaman ilmul kalam, ilmin da ƙananan almajirai suna ce mashi ilimin tauhidi, wasu sukan kira shi ilimin aƙida. Galiban ya fi sanuwa da ilmul kalam a wajen malamai manazarta. Ya ce shi ne manhajinsu, ya ce da kuma jama'a masu yawa daga magabata wa jama'atin minas salaf. Ya ce kuma an ruwaice shi daga al'imamu Malik wannan tawilin. Shi yasa gaba ɗayan malaman mazhaban Malikiya, in dai mutum yana mazhaban Malikiya a fiqhu, kamar yadda al'imamu Subki ya faɗa a cikin tabaqatu Shafi'iyya, in dai mutum ba malike ne a fiqhu, to zaka samu mu'awwil ne a cikin sifat. Gaba ɗaya malaman Malikiya mu'awwila ne, saboda huwa mahkiyun an Malikin wal Auza'i ɗin nan da ya faɗa. Kamar yadda mafi yawan malaman Shafi'iyya, mafi yawansu, kamar ka ce 80 bisa ɗarinsu, su ma mu'awwila ne. Za ka iya cewa da dama ana akwai wanda za ka ji ana cewa fudala'ul Hanabila. Yanzu a nan yadda za mu gane abin da kyau, duk malamanmu na zaure na gargajiya da aka sani mu'awwila ne. Duk malaman da suke jingina da makarantar da ake ce almadrasatu salafiyya mufawwida ne, salafiyya mufawwida ne. To amma tafwidin nasu shine tafwidin magabata, shi ma nan akwai rikici. Shin tafwidin da suke yi shine tafwidin da magabatan suke yi? To shi ma akwai magana a ƙarƙashin wannan. A tawili a cikin ayatu sifat an ruwaice shi, mun sani al-Imamu Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma an ce yawma yukshafu an saqin, yace shiddatul amri, ko yace abin da saƙin yake nufi kenan. Ya hasrata ala ma farrattu fi janbillahi, yace fi haqqillahi, ko ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum, yace bi ilmihi. Ko wannan duka tawili. Sa'id ibn Jubair aka ce wasi a kursiyuhu samawati wal arda, yace ilmuhu, yace kursiyuhu ilmu. Wannan yana tafsiru at-Tabari, Ibn Jarir. Sufyan ibn Uyayna aka zo fassaran ayan suratul Qamar, tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir, yace bi ilmina. Duka waɗannan salaf ne, magabata ne, kuma haka suka yi tawilin waɗannan abubuwan. Na Sa'id ibn Jubair ma kamar yana cikin Bukhari ai ina ganin ko. Saboda haka tawili akwai shi a matsayinsa na manhaji tun a wajen magabata, sai dai mafi yawan magabata sun fi tafwidi. Me yasa suka fi tafwidi? Dalilai biyu. Na farko, da an ce magabata, ka san kawai ana nufin Larabawa, tsantsan Larabawa. Daga da sun ji magana suna ɗaukan shi da saliƙansu na Larabawa, ba su buƙatan wanda ya koyi Larabci. Wanda ya koyi Larabci shine in aka ce mashi ya koyi Hausa, bari mu zo a Hausa, ya koyi Hausa shine aka ce mashi sarki ya hau gadon mulki, zai je fada yana neman ya ga sarki akan gado. Amma Bahaushe tsantsa da an ce mai sarki ya hau gadon mulki, ba ma ya buƙatan ɓata lokaci wajen fahimtar mai gado ke nufi. So shi Bahaushe ne bisalika. Ina fatan mun fahimci wannan. Bahaushe ne a halitta wanda ya koya. To a Halaf ne mutane wanda suka koyi yare da yawa suka shigo addini, Farisawa da sauran mabambantan ƙabilu, sai ya zama sun koyi yaren ne, don haka suna ba ma'a kalmomi literal fassara, don haka sai ma'anan yana masu wahalan ganewa, sai aka fara samun iskalin ta'awili. Dalili na biyu, zamanin magabata falsafa bai ƙarfi ba. Falsafa ya yi ƙarfi a tarihin musulunci ne bayan Al-Ma'mun Abbas ya kwaso, ya gina Baitul Hikma, ya kwaso littafan Rum, ya fassara su zuwa Larabci. Laraba sun sami alaka da falsafan Aristo da Aflatun da Socrates da sauran manyan falasifa na Yunan da su Aflotin wanda suka zo daga bayan su Plotin da sauransu. To daga nan ne Falsafa ya sami wajen zama a cikin Larabawa, sai aka fara wato tattauna irin waɗannan abubuwan, sai ya zama abubuwan tattaunawa a bayan samuwan Baitul Hikma, sai ya zama dalilin da ake buƙatan a kare addinin Musulunci daga malahida, mulhidai da falasifa da sauransu. To sai aka buƙaci tawili. Menene tafwidi? Tafwidi shine kamar yadda suke cewa tafsiruhu qira'atu. Idan aka ce wa qalatil yahudu yadullahi maglula, sai ka ce wa qalatil yahudu yadullahi maglula, ma'anar shi kenan. Malamai suka ce da lokacin da zaka zo faɗin yadullahi maglula zaka ɗaga hannu a sara hannun. Kawai yadullahi yadullahi, menene fassarar shi yadullahi? Ina fatan mun fahimta. Tafsiruhu qira'atuhu, karanta shi shine fassarar shi. Amirruha kama waradat suke cewa ko ku bijirar da shi, ku gudanar da shi kamar yadda ya zo, ba tare da tambayan ya ake yi, me ake nufi ba, kamar dai yanda al-Imamu Malik ake ya shahara a da amsansa akan al-istiwa'i da kowa ya sani. Wasu anhu bid'a. Wannan shine tafwidi. Amma ina son mu gane al-Imamu Nawawi har yanzu ya ƙara wani bayani akan ma'anan tafwidi wanda zai taimake mu ƙwarai wajen gane me ake nufi da tafwidi a wajen magabata da kuma wanda suka zo daga baya. Ya ce laisal ma'ana almutabadara ila azhanina wala yajuzu lana al-kalam fi tafsirihi wa yajibu aw kama qala wa yajibu tanzihu Allah subhanahu wa ta'ala an sifatil makhluqin aw al muhdathat. Yace tanzihi ko tafwidi shine ka tabbatar cewa ma'anan ba wannan ma'anan da zai zo a kwakwalwanka na cewa shine ma'anan wannan abin ba shine tafwidi ba, ba shine wato ma'anan abin ba. Sannan kuma dole ka kame baki daga ƙoƙarin bayanin me yake nufi. Sannan kuma dole ka tsarkake zatin Allah subhanahu wa ta'ala daga duk wata sifa ta samammu. Shine tafwidi. Ka tsarkake zatin Allah daga duk wata sifa ta samammu. Ina fatan mun fahimci wannan. To a wajen magabata wannan shine tafwidi. Amma babban malami Ibn Taymiyyah, ko da yake ba shi kadai ba ne, da yawa daga Hanabila sun riga cikin wannan, shi yasa har ake kiransu su mu'awwila, suna tuhuman mufawwida, mutaakhiru al-mufawwida, wato wanda suka zo daga baya a cikin mufawwida, suna mu'awwila, suna tuhuman su da cewa su mujassima ne, masu jikintar da Allah, masu cewa Allah jiki ne, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wannan maganan kafirci ne. Amma ban ce in ka ji wani malami ya faɗa ka ce masa kafiri. Amma malamai sun ce wannan maganan kafirci ne. Don mene? Don duk jiki ba zai wadatu daga sifatul muhdathat din da al-Imam an-Nawawi ya ce yajibu tanzihullahi anha ba. Duk jiki ba zai wadatu daga wajen da ya samu ba, wajen da ya kunshe shi. Duk jiki, in dai jiki ne, to yana da wajen da ya kunshe shi, ko ba haka ba ne? In dai jiki ne, yana da sassa, yana da sassa, yana da sashi, yana da ab'ab. In dai jiki ne, yana motsi, yana zama haka, ko dai ya zama sakinun baya motsi, ko ya zama mutaharrikun yana motsi. Duk wannan sifofi biyun a wajen malamai jingina wa Allah kafirci ne. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka suka wajabta tanzihin Allah daga jikkita shi, a cewa Allah jiki. Idan mun fahimci wannan, sai mu dawo yadu, hannu, hannu. Alƙur'ani ga yana, wa qalatil yahudu yadu.
Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadu. Hannu ɗaya ko? A Ƙur'ani ga yanan bal yadahu. Bal yadahu. Bal yadahu. Hannu biyu ko? A Ƙur'ani ga yanan was sama'a banainaha bi aidin.
بأيديهم
Bi aidin. Aidin hannaye da yawa. Ko? A ga yanan a suratu Yasin, ma amilat aidina an aman.
وهم لها مالكون. قال أزلنا لهم منها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون. يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا
Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman wa hum laha malikun.
مالكون.
Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidi hannaye da yawa. To wanne ne sifan Allah? To amma dan ka hutar da kanka, dan ka hutar da kanka, sai ka komo Alƙur'ani, sai ka ga Allah ya faɗa wa Alƙur'ani, Alƙur'anin nan littafinsa, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi, min bayni yadayhi. Al-batilu baya zuwa wa Ƙur'ani tsakanin hannayensa, wasu hannayen, min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid.
Gaskiya.
La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi. To wasu hannayen na Alƙur'ani, ban san ko mun fahimta ba. Idan har Alƙur'ani in aka ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi ba hannaye ake nufi ba, to ita mahalicin halitta gaba ɗaya.
أو
Sannan ka koma akan mutum, ga yana Alƙur'ani Allah yana ga ya yafuna aw ya'fu alladhi biyadihi uqdatun nikah, illa an yafuna aw ya'fu alladhi biyadihi uqdatun nikah. Sai dai idan su matan sun yafe sadakin ko kuma wanda ɗaurin auren ke hannunsa. Dan Allah wani waliyi ne ɗaurin hannu ke hannunsa, na dama ko na hagu?
الله أكبر.
Illa an yafuna aw yafu allazi biyadihi.
بيده.
Haka Allah ya ce biyadihi, a hannunsa ɗaurin auren ya kamar dai wata igiya ce aka kulla tana hannunsa. Yanzu Balarabe ƙinni yana da matsala da wannan, ya san cewa ba wani kulli ne a hannun mutumin, yana kulle yana hannun shi, in ya so ya kwance ba a hannunsa na dama ko na hagu. Ai kaga Balaraben asali baya da matsala da wannan.
Gaskiya.
In kaga wanda yake da matsala da wannan, koyon Larabci yayi.
Gaskiya.
Ina fatan mun fahimci wannan. In kaga mutum ya sami matsala da wannan, to koya yayi, saboda haka ba salikarsa bace harshen. Sannan ƴan uwa, ba zan gama wannan maganan ba sai na tuna mana wannan ta'awilin, watan awwalawa, ana kiran shi awwalawa, amma a haƙiƙa shine ana a ilimin zamani suna ce mashi ma'anan siyaki, watan ma'ana wanda context na magana ya nufe shi, domin da an gane cewa ba wata kalma wacce za ka iya ba ta cikakken ma'ana ita kaɗai. Kowace kalma ma'ananta na cika ne gwargwadon siyaƙin da ta zo a ciki, gwargwadon context ɗin da ta zo a ciki. Ko baka ga idan talaka mai shago mai kiosk ya ce ya yi babban asara, mai kuɗi a babban kasuwa kamar Wuse Market ya ce ya yi babban asara, attajiri na ƙasa ya ce ya yi babban asara, baka ga kalmomi ɗaya suka faɗa ba, amma kowa za ka fahimci girman asaran gwargwadon wanda aka jingina ma ne ba? To haka kowace kalma ma'anarta sai siyaƙi ne zai bari ka gane me ake nufi da ita. Malaman musulunci tun da aka sami ishkalin Wato mun fahimci yanzu magabata akwai tafwidi, akwai ta'wili, amma ta'wili din babu nufin ya zama ta'atili, kamar yadda tafwidi ba mu nufin ya zama tajsimi ko tashbihi. Ba tafwidi irin na mujassima ko mushabbiha ba, ba ta'awili irin na mu'attila ba. To gaskiya maganganu ne, ina ganin gwargwadon abin da na faɗa ɗin nan ya isa khalfiya foundation ɗin da nake so in yi. Sauran maganan yana da zurfi, amma abin da zan ƙara kawai, duk malaman musulunci tun daga ƙarni na huɗu, tun daga ƙarni na huɗu, duk wani malami da ka sani na musulunci babba, to in ka ɗauki biro ana gaya maka malaman musulunci, in Allah ya yarda, tun daga ƙarni na huɗu, in aka ce malam wane, baka bukatan ƙirga wai in ambata duk malaman musulunci, aka ce maka malam wane, duk wani wanda kake tunawa babban malami mai girma tun daga ƙarni na huɗu a musulunci, in aka ce maka malam wane, ka ce yana tawili, malam wane yana tawili, insha Allahu sai ka rubuta 50 masu tawili, za ka sami ɗaya wanda ya ce bai yadda a yi tawili ba. Sai ka rubuta 50. Da haka duk wanda za ka tuna cikin malamai, Ibnu Hajar ne, Imamun Nawawi ne, Alƙastalani ne, Al'izzu ibn Abdussalam ne, Al'imamu Subki ne, Ibnu Daqiq al-Eid ne, kowane malami da zaka tuna, to ba ash'are ne mu'awwil ko Maturidi mu'awwil. Shi yasa al-Imamu Subki ya faɗi wancan magana da na ishara zuwa gare ta a farko. Ko da yake Maturidiya sun shahara da tafwidi, irin wancan tafwidin. Don haka ‘yan uwa, idan mun fahimci wannan foundation ɗin, to fahimtar wannan ayar ba zai mana wahala ba. Za mu fassara yanzu, za mu fassara ayan yanzu. Wa qalatil yahud, Yahudawa suka ce, yadullahi maglula, Allah wal iyadu billah a bakinsu mai rowa ne, gullat aidihim, su ne cikakkun marowata, wa lu'inu bima qalu, kuma Allah an ce su da abin da suka faɗa. Bal yadahu mabsuutatan, Allah mai faɗin baiwa ne, yunfiqu kaifa yasha, yana bayarwa yanda yake so. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Da yawa daga cikin su a abin da aka sauke maka daga Ubangijinka zai ƙara masu ɗagawa da bijirewa. Wa alqaina bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyama, kuma mun sanya gaba da ƙiyayya tsakaninsu har zuwa ranar tashin kiyama. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, duk lokacin da suka rura wutan gaba, wutan yaƙi, Allah zai kwantar da wannan wutan, ya hana wutan tashi. Wa yas'auna fil ardi fasada, suna ƙoƙarin yada, suna kai kawo wajen yada fasadi a bayan ƙasa. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah subhanahu wa ta'ala baya son masu fasadi. In dai an fahimci foundation ɗin ne, in ma an fahimci foundation ɗin, to ko da cewa na yi qalatil yahudu wa qalatil yahudu yadullahi maglulatun, Yahudawa sun ce hannun Allah ɗaurarriya ce, ba zai haifar da iskali ba, dan ka san hannun ko dai yanda ya dace da abin da ya dace da Allah, ko kuma a tawili ne, ishara ne zuwa ga majazi ne, ishara ne zuwa ga rowa. Ko wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti, maglulatan ila unuqika yana nufin kada kai haka ne, kada ka zama marowaci, ko ba haka ba? Wannan bayyananne ne, ba wani mai hankali da zai ce la taj'al yadaka maglulatan ila unuqika yana nufin kar ka daura hannunka a unuqinka. Ba wani mai hankalin da zai faɗi wannan. Kowa ya san ana nufin kar ka zama marowaci. To kai ma mutum kenan, balle tabarakallah, kuma ma ga siyaki nan ƙarara ya bayyana, bal ya dawo mabsuutatan yunfiqu kaifa yasha'u. Ga siyaki nan ya bayyana abin ƙarara. Malamai suka ce akwai iskali a nan wajen, domin Yahudawa sun imani da Allah, babu kokonto, domin abu da yawa da mutane da yawa ba su sani ba, addinin Yahudanci Addinin Yahudanci, wannan yana cikin abubuwa a ajibin duniya. Addinin Yahudanci ya fi kama da Musulunci akan Kiristanci. Addinin Yahudanci ya fi kama da Musulunci akan Kiristanci. Har a cikin marasin ɗinsu na ibada, ko da yake Kiristan ma akwai wanda marasin ɗinsu na ibada, amma ya fi kusanci a kama wajen addini. Shi yasa shi ma ba Yahudan ya ba a aikata ba, a takarda a rubuce, ya fi ganin kusancin kansa da musulmi akan ba Yahudi a littafinsa, amma ba a aikace ba. To ba Yahudi ya yi imani da Allah, yana girmama Allah, ya zai iya cewa Allah wal iyazu billah marowaci? Sai malamai suka ce a'a, sun faɗa ne a babin tahakkum, izgilanci ga musulmi. Lokacin da musulmai suka zo Makka sun shiga hali na ƙab na rashi, sai suke ce ku Allah da kuke bauta ba, saboda su sun ga suna cikin yalwa su Yahudawan, sai suke ce musulman Allah da musulmai ke bautawa kaman suka jingina masa rowa. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi yadullahi maglula, watan irin wannan aƙidan ne na 'yan boko tsantsa, cewa ai Allah baya shiga lamarin nawamisul kaun, baya shiga lamarin as-sunanul kauniyya. Ka san akwai wanda saboda imaninsu da sunan kauniya, ba laifi ba ne imani da sunna kauniya, amma kar ka ɗauka Allah baya shigowa cikin lamarin sunna kauniya. Menene sunna kauniya? Watan ɗaya a tara da ɗaya biyu, in ka yi karatu ka ci jarabawa, in ba ka yi karatu ba ka faɗi jarabawa, in ka tashi ka yi aiki kai nasara, in ba ka yi aiki ba ba za ka yi nasara ba. Sai suka mai da wannan abin kamar nawamisul kaun ne, ƙa'idoji ne wanda ba su canzawa kuma Allah baya tasarrufi a cikinsu. Amma me ake son mu'mini ya kasance? Ya yi imani da wannan ƙa'idojin suna nan sunnonin Allah ne na kaun, kuma wajibi ne a yi masu biyayya, amma a lokaci ɗaya ya san cewan natijar tana wajen Allah. Kai wajibinka sa'ayin ne, ƙoƙarin ne, amma natijan na Allah ne, ba ƙoƙarinka da natijan alaƙa iradiya ba ne. Wato da ƙoƙarinka da abin da za ka samu, a yi haƙuri larabci na ɗaukan wasu kalmomi, wato da ƙoƙarinka da abin da za ka samu ba alaƙa ne na dole ba, in dai ka yi ƙoƙari dole ka samu, a'a, in ka yi ƙoƙari in Allah ya nufa sai ka samu, in ka yi aiki in Allah ya nufa sai ka samu. Bambancin mu'mini kenan, bambancin mu'mini da wanda ba mu'mini ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana a cikin hadisin tsuntsu ko, law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tagdu khimasan wa taruhu bitanan. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun yi tawakkali ga Allah haƙiƙanin tawakkuli, da ya azurta ku kaman yadda ake azurta tsuntsaye a sama. Kaga a nan bai ce tsuntsaye a me sunan ɗakin shekansu ba, sai ya ce tsuntsaye a sama, sai ya ce tagdu wata ruhu, bai ce suna kwance suke cin abincin ba, a za su tashi su tafi, amma ko da za su tafi su kansu ba san ina za su ba, amma dai za su tafi a matsayin ibada, gari ya waye sai sun fita. To matukan kuma za su fitan nan za su dawo a ƙoshe, Allah ba zai bari su dawo da yunwa ba, har da tsaraba ma na 'ya'yansu wanda ba za su iya tashi da kansu ba. Da saboda haka abin da ake nema daga mu'mini kenan, dole ka yi aiki amma ka tabbatar Allah ne mai natija ɗin. Wasu ka ce abin da ake nufi da yadullahi maglula, wato suna nufin hannun Allah ko ikon Allah baya shiga. In na ce hannun ma an ji na ce hannun fassaran baki ne, ina nufin ikon Allah ɗin baya shiga cikin waɗannan nawamis ɗin na kau. Allah subhanahu wataala ya jingina wannan na ƙasan zuwa gare su, ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu. To me yasa aka ce yadahu a nan, ba ce bal yaduhu mabsutatun ba? Malamai suka ce tasniyatu jinsin ne ba tasniyatu adadin ba, watan musanna ne, an yi abin guda biyu ne na jinsi, saboda jinsin ni'imomin Allah akwai na duniya akwai na lahira.
To bal yadahu mabsutatani, a ni'imarsa ta duniya yana bayar da ita, kuma ni'imarsa ta lahira yana bayar da ita. Kowanne tana da ƙa'idojinta da yanda ake bayarwa. Yunfiqu kaifa yasha, yana bayarwa yanda yake so, subhanahu wa ta'ala. Sai ku yi aiki iri ɗaya da wani, ku yi ƙoƙari ku yi sa'ayi iri ɗaya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi biliyon, kai kuma sai a bi ka bashin biliyon.
Allahu akbar.
Kuma sa'ayi iri ɗaya kuka yi, ƙoƙari iri ɗaya kuka yi, ko kuma ka rasa ko kwabo. Amma kuma galiban, dan in haffafa wa ƴan uwa, amma gaskiya ne, wanda suke ganin su sun yi ƙoƙari ba su samu ba, Allah baya wofintar da ƙoƙari. Amma abin da yakan faru galiban, Allah yakan ma mutane iddikharin ƙoƙarin ne don wani abu da a wajen Allah shine mafifici gare su. Za ku yi ƙoƙari iri ɗaya da mutane da wani, sai Allah ya bashi ɗaukakan duniya, kai kuma sai Allah ya baka albarkan zuriya. Ko kuma sai ɗanka ya gaji ɗaukakan shi, ɗansa sai ya gaji rashin ɗaukakan ka. Ko ɗanka sai Allah ya bar abin, in an zo wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, in an zo wajen juyowa sai ɗanka sai ya karɓa a hannunsa, shi kuma ɗansa da ya tara ma sai ya koma yaron ɗanka, kai da baka da komai. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake abin shi. Ko sai ya baka kwanciyan hankali da lafiya, ba hawan jini, ba ciwon shuga, ba damuwa, ba kasa bacci. Kullum muna ba da kisan sarkin nan da almajiri a juji a kasuwa, kowa ya sani. To haka rabon ni'imomin Allah su
الله.
a yunfiqu kaifa yasha, don haka yana bayarwa ne, yana ciyarwa ne yanda yake so. Kar ka ɗauka dole in ka yi kaza sai ka sami natija iri kaza. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Da yawa daga cikin su wannan alqur'anin da aka saukar maka zai zama yana ta ƙara musu tughyan, watan girman kai da bijirewa, wa kufran, da butulcewa. Maimakon ya zama dalilin karɓansu, sai ya zama dalilin bijirewansu da butulcewansu. Wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah. Allah subhanahu wataala ya ce kuma mun sanya gaba da ƙiyayya ga juna a tsakaninsu har ranar tashin kiyama. Ko da yake zaka gansu, dama Allah ya ce tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Zaka gansu a zahiri kamar suna tare, amma zukatansu a rarrabe suke. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka daga wutan yaƙi, kamar irin wannan wanda suka daga yanzu a Palestine, Allah ya gaggauta kawo mata faraj.
Amin.
Allah ya gaggauta ɗaukaka musulunci da gaskiya akan zalunci da kafirci.
آمين آمين يا رب.
Allah Ubangiji ya kawo musu mafita, ya kawo ‘yan uwanmu na Palestine mafita a cikin halin da suke ciki.
آمين. اللهم آمين.
Kullama da albarkan wannan aya, da albarkan faɗin wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, mun san ba da ƙoƙarinmu ba ne, ba da ada'in wajibinmu ba ne, amma alƙawari ne na Allah, ko mun san alƙawarin Allah la ya takhallaf.
آمين. الله أكبر.
Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka ɗaga wutan yaƙi, Allah zai kashe wutan. A karkace gashi yanzu suna ta yaƙi, dama Allah bai ce garan da zai kashe ba, amma dai yayi alƙawarin zai kashe, shi kuma ya san hanyar da zai kashe. Wa yas'auna fil ardi fasada, kuma suna ƙoƙarin yaɗa fasadi a bayan ƙasa, don ba su da wata hanya na wato yaɗa abin da suke kai a duniya sai ta hanyar yaɗa fasadi. Yanzu dai mun sani a ga yanan ƙasashe, in ƙasa ta ce bata yarda da dokan auren jinsi ba, sai ta shiga cikin ƙaƙanikai, sai ta shiga cikin matsala, ko bata yarda da waɗannan dai fitintunu da aka zo da su. Kaga yas'auna fil ardi fasada, duk wani abu da zai yaɗa fasadi, da zai sa ɗan adam ya lalace, da zai sa ɗan adam yanzu abin da ake irad ake shigowa da shi na giya Na giya daga ƙasashen Turawa, in kai lissafin kuɗin shi ya fi abin da ake shigowa da shi kila na abinci. Saboda ya auna fil ardi fasada, duk abin da za a zo da shi ma giyan Faranshi kawai. Na ji wani yana magana ya ce ambasadan Faransa ya ce ko 'yan Faransa ba su kai 'yan Najeriya shan giyan Faransa ba.
Allah.
Ko 'yan Faransa ba su kai 'yan Najeriya shan giyan Faransa ba. Su kuma suna jin daɗi, al'umma su tana rasa hankalinta, su kuma suna ci gaba da azurta kansu akan anqab ɗin al'umman duniya. To shine yas'auna fil ardi fasada.
والعياذ
Wannan baya buƙatar an ce shehinmu wata rana ya shiga wani shopping mall a Paris, ba an ce ba shi ya faɗa da kansa, a Morocco. Sai wani mutumin Faransa sai ya zo wajen ƙaramin ɗansa, sai yake ce masa, kai an ce littafin ku na Alƙur'ani akwai komai da komai. Ya ce ƙwarai akwai komai da komai, ma farradna fil kitabi min shay'in, ba abin da babu Alƙur'ani. Ya ce ba abin da babu Alƙur'ani. To shekh ya ce da ya ji wannan sai yana sayayya ne, amma sai ya dawo da hankalinsa wajen yaron don ko yaro ya tuntuɓe in ɗaga shi.
Allahu akbar.
Ya ce sai baturen ya ce to ka nuna mun Paris a Ƙur'ani. Sai yaron ya ce ga wani Allah ya ce sa'urikum daral fasiqina, zan nuna muku gidan fasikai,
Allah.
garin fasikai. Ya ce ai nan ne Paris. Ya ce sai yaro ya ba da amsa mafi kyau da mafi gaskiya, sai ya zama babu buƙatar ma in ta da shi. To saboda haka wasu auna fil ardi fasada suna, in kana son wato ka zauna yanzu da yawa daga ƴan uwanmu da abokanmu da ƴaƴansu ke Turai, suna America ko suna Ingila, abokanmu da dama ba wai labari muke ji ba, za su kira mu da Allah inda wata makaranta a ƙauye, a ƙauye a nan Afirka, a ƙauye inda yaro zai koyi Ƙur'ani ya koyi kyawawan halaye, don Allah za su turo ƴaƴayensu su zo su yi karatu a wannan makarantun. Da yawa makarantunmu akwai yaran da daga Ingila da America aka ciro aka kawo mana su. Saboda mene? Saboda iyayen sun cire siƙa daga curriculum ɗin waɗannan ƙasashen.
Allah.
Dole in za ka yi karatu a Ingila yanzu, dole sai an tarbiyyanci yaro in zai primary da secondary a Ingila, sai an tarbiyyance shi akan fasadi.
Inna lillahi.
Akan fasadi, abin da addini ke kira fasadi. In ba zai wannan ba kuma idan uwa ta yadda a gida aka koya ma yaro, ta je gida ta ce ba haka ba ne, to sai ɗauri ne, na manta shekarun, amma hukuncin ɗauri ne.
Inna lillahi.
Bai kai sati ɗaya ba wata uwa daga France take faɗa min wannan.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna.
Da ɗan za a ce mashi ai kaza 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 ne, LBG, LGBT ake cewa ko menene, a ce mashi ai wannan abin da ya dace ne, abin da ya wajaba ne, ta koma gida ta ce ma ɗan ba gaskiya ba ne, ɗan ya faɗa wa malamin, sai an ɗaura uwar. Wa yas'auna fil ardi fasada.
Inna lillahi.
Abin ya wuce nan da yawa, ya wuce nan da yawa. Ka sani duk wanda suke shiga cikinsu sun fi mu sani. Allah ya kyauta. Allahu la yuhibbul mufsidin. Allah subhanahu wataala baya son masu fasadi. Za mu haƙura haka ne insha Allah.
Allah saka.
Mu ci gaba gobe. Ina fatan muƙaddiman da na yi doguwa a fassara ayatu sifat ta yi mana amfani wajen fahimtar wannan ayar.
Allah saka. Allah saka alkhairi.
Alhamdulillah.
Allah saka.
Wai, to ai idan babu mataimaki.
Allah akbar Allah.
Gaskiya wannan bana gani.
Sai kanana yayi yayi yawa.
A wannan ya ce in na taimaki wanda ba musulmi ba akan wani mukami, kamar wanda mutane ne guda biyu suna neman mukami, sai na san wanda ba musulmin ba yana da gaskiya, yana da amana, zai kula da mukamin, ga kuma wani musulmi wanda kuma na san bai cancanta ba, sai na taimaki wanda ba musulmin ba. In dai kana da yaƙinin cancantan wanda ba musulmi ba, ai ba limanci za a yi.
Allah ba ta.
Ai ba limanci za a yi.
Gaba Allah.
Saboda kawai ka taimaki wanda ya dace ya yi wannan aikin. Ko da kai ne akwai likitoci guda biyu, ba ka da lafiya jikinka, sai ga likita ɗaya musulmi ka san bai iya ba, ga likita ɗaya wanda ba musulmi ba ka san ya iya, ba za ka yadda wani musulmi ya yanka maka jikinka ba.
Allah.
Saboda haka bayyanannen abu ne wannan.
Maulana.
Kawai ƙoƙarin da za ka yi, ka yi ƙoƙari musulmi ma ya zama yana da nagarta kawai, amma ka ce wai dan shi musulmi ne shi za ka ɗaura, wannan ba musulunci ba ne. Ana ba wanda ya dace ne kawai.
Allah saka. Allah saka alkhairi.
Wannan shine gaskiya. Kawai abu ana sa wanda ya kamata ne. Muna fata musulmi ya zama shi ya kamata, ya sami sifofin cancanta. Amma idan ya rasa, ai kaga taɓewan nashi ne, taɓewan na al'umma ne. Kuma shine wannan fardu kifayan da al-Imam al-Ghazali ya ce idan muka al'umma ta sami kanta a wannan yanayin, to duk al'umma ta zama mai saɓon Allah. Wannan ya ce idan muna sallah za mu kalli alƙibla ne ko za mu kalli wajen sujadan mu? Al-Imam Malik dai ya ce za a kalli alƙibla ne, fuska ma zai kalli alƙibla ne. Yana da hujja latif a cikin wannan. Ya ce baka ji sahabbai sun ce suna gane karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga motsa bakinsa ba? Da a ce wajen sujadansu suke kallo, ya za su kalli labban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da motsawan shi?
Sallallahu alaihi Gaskiya.
Kaga malanta ko?
Allah
To amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan mahallin sujud mutum zai kalla. Amma gaskiyar magana abu ne kawai da yake da alaka da menene zai fi tara himmanka da rashin tashwish, rashin abin da zai kawar da hankalinka daga ibadanka na sallah. Idan kallon mahallin sujud shi zai fi hana ka wato shurud na ƙwaƙwalwa, to sai ka kalli mahallin sujud. Idan kallon alƙibla ne zai hana ka, sai kalli alƙibla.
Allah sa.
Wannan ya ce azumin Rajab da Sha'aban cikakkiya ya haramta koko babu laifi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin wanda yake yi ba kenan, amma Hamzatul Aslami yana yi. A cikin mutane sahabbai akwai wanda yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai hana shi ba. Kuma Abdullahi ibn Amr ibn al-As shi ma in muka kalli hadisin cewa bayan yayi rauni yana hada watanni ya sha, ya hada watanni yayi azumi, sai mu ga wannan zai bashi dama. Akwai hadisai da yawa da suka zo na nuna falalan azumin watan Rajab, dukansu dai da magana a kansu, amma al-Imam Shaukani bayan ya hada su a cikin Tuhfatu Dhakirin, ina zato ya hada hadisan gaba ɗaya, yake cewa to amma hanyoyin wasunsu suna karfafan hanyoyi, kuma musamman ma in ka lura da cewa fada'ilul a'mal ne, kyawawan ayyuka ne na farko. Na biyu kuma a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu watan da yake azumta kamar Sha'ban. Saboda haka wannan dan mutum ya yi wata azumin waɗannan watanni. Sannan abin bakin ciki ne fa mu zo muna ce mutane ibada haram ne a wannan zamani.
Gaskiya.
A wannan zamanin, zamanin TikTok, zamanin Facebook, zamanin tarkace da hayaniya da muke neman mutane su zo ma Allah, sai suka zo suna ta sallah, sai kai ƙoƙarin ka hana su sallah. Ai ba sallah zaka hana su ba. Matsalan ka shine wanda baya zuwa masallacin. Ba matsalan ka mai hada Rajab da Sha'aban da Ramadan ya azumi ba ne. Matsalan ka wanda Ramadan din ma zai ki azumin ne.
Gaskiya.
Kai ƙoƙarin ya zaka yi yayi azumi. Shi wanda yake hada uku yana yi wannan, ai an riga an same shi. Ina fatan mun fahimta. Mu daina ƙarar da ƙarfinmu a abin da ba shi ya kamata mu ƙarar da ƙarfinmu a kai ba.
Allah sa.
Wannan ya sha azumi na bara bai sami ramawa ba har bana. Menene hukuncinsa azumi ya zo? To zai rama, kuma idan azumin watan zai yi azumin shi na bana kamar yadda ka sani. Idan azumin ya wuce sai ya rama. Amma Imam Malik ya ce zai rama kuma zai ƙara da ciyarwa. A wani yana tambayar hukuncin mazi ga mai azumi, babu komai. Sai dai idan ganganci ya yi da gangar ya jawo shi ya yi abin da zai haifar da shi. Wannan ne malamai suke magana. Wannan mutumin da ake tambayansa kana da aure ne, sai ya ce ba shi da aure. Alhali kuma yana da auren. Ai ƙarya yayi, kila yana son ya sami wani wijaha ne ko yana son ya san kila ƙarya yayi kawai sunan abin. Ba yana nufin ya rabu da matarsa ta gida ba. Mutum ne ya manta bai yi sallan isha'i ba har sai bayan ya yi asuba sai ya tuna da rana. To shikenan zai rama isha kuma ya rama asuba ɗin. To ni dai wallahi ban gane abin da wannan yake so ya tambaya ba. Yana tambayan bambancin wasu ayoyi guda biyu amma ban san me yake so ya tambaya ba. Wannan ya ce yana neman addu'a ne.
Driver da ko da yaushe yana kan hanya zai iya aji azumi kuma zai iya kasuru? Shari'a ce, zai iya, zai iya. Amma in zai yi azumin sai ya azumin shi in baya jin wahala cikin azumi. Amma in ya aje, ka san kasuru da azumi sun fi alaƙa, shi azumi ya fi alaƙa da wahala, shi kuma kasru mutlaqur rukhsa ne. Ina fatan mun fahimta. So shi azumi idan baka jin wahala ko kana tafiya ka cika yafi. Idan ba wahala ka yi azumin yafi. Amma idan da wahala to sai ka aji. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Amma shi sallah ka yi ƙasarun yafi ka cika ɗin. Ina fatan mun fahimta. Oh, wani ya ce bayanin da ne akan mutum ya bar addini ba za a kashe shi ba. Ni ban ce ba za a kashe shi ba. Ni ban ce ba. Sai dai kawai in ba a fahimci karatun da na yi ba. Ban ce ba za a kashe shi ba in mutum ya bar addini. Ai ijma'i ne ma. Ijma'in malamai ne cewa za a kashe shi. Kawai dai na karanto mana asalin abin ne yanda yake Alƙur'ani da yanda yake a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin sahabbai. Yaya suka kalli abin? Shin barin addinin kadai yasa suka yi ɗauki hukuncin haddin kisan, ko a'a da wani abu da ya haɗu da barin addinin? Shine kawai abin da na ce. Ko a nan kaga a la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath. Kaga as-sayyibu an-nafsu bin-nafsi was-sayyibu dhani wat-tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a. Watan wannan munuktan duk da lokaci, amma ina son mu fahimce ta da kyau. Lokacin fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake wannan magana, al'umma tana cikin hali ne na yaƙi. Barin addini a wannan lokacin, gara ma maƙiyin na asali wancan da wanda yana musulmi zai bar musulunci, da munafiki da wanda zai bar addini, haɗarin na da yawa. Su ne fa informers fa da yanzu suka hana a iya magance matsalan banditry da sauransu. Suna da haɗari mai girma. A dalilin haka ne addini ya masu hukunci mai girma. Allah ya ganar da mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari kenan muka saurara a yayin da ya gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata na azumin Ramadana, wanda shine kwana na 4 ga watan azumi, tare da fatan Allah ya saka masa da alheri da wannan ƙoƙari da yake yi, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfani da abin da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya karantar da mu a cikin ayoyin Alƙur'ani. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku tafsiran Alƙur'ani mai girma na wannan wata na azumi daga bakin malamai daban-daban, tare da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa da sauran karatuttuka. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.